Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa lugudan wutar sojojin saman Najeriya ya kashe 'yan bindiga 45 a Zamfara da kuma Katsina, kamar yadda rahoton ya ci gaba da cewa wani lugudan wutar da sojojin saman Najeriya suka kai ya kashe 'yan bindiga 45, ciki har da jagoransu wato Dogo Rabe, yayin wani sumame da dakarun suka yi a maɓoyar 'yan ta'adda a dazukan jihohin Zamfara da Katsina na arewacin Najeriya. Lugudan sojin saman Najeriya a dazukan Zurmi da Birnin Magaji da kuma Jibiya wanda ya kai ga mutuwar Dogo Rabe na zuwa ƙasa da kwanaki 4 bayan makamancinsa da dakarun suka kai a maɓoyar Bello Turji da ya kai ga kisan 'yan bindiga 22. Ko da yake bayanai sun ce Turji dai ya tsere da ƙafarsa. Yayin zantawar wani ɗan jarida a yankin mai suna Abdulbaƙi Aliyu da jaridar Premium Times ta yi iƙirarin cewa harin sojin ya kashe 'yan bindiga aƙalla 40 a Birnin Magaji na jihar Zamfara. Rundunar sojin saman Najeriya ta ce hare-haren dakarunta a dajin Sabon Birni da Ɗan Ali cikin ƙaramar hukumar Birnin Magaji ya kashe 'yan ta'adda 40 ɓata garin da wata majiya ke cewa suke aikata satar shanu a yankin. Can a yankin Zurmi ma, wani mazaunin garin Abdullahi Mamman ya ce harin sojin ya kashe wani jagoran 'yan bindigar wato Gwaska ɗan ƙarami. A cewar Abdullahi Mamman, babu tabbacin adadin 'yan bindigar da aka kashe yayin farmakin, domin kuwa adadi mai yawa na ɓata garin na gudanar da wani taro ne a gidan jagoran nasu ɗan ƙarami a lokacin da sojojin Najeriya suka jefa bom a cikin gidan. Shaidar ya bayyana cewa har yanzu babu tabbacin ko jagoran na cikin waɗanda aka kashe ko akasin haka. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen rashin tsaro a yankinmu na Arewa da ma ƙasa baki ɗaya da Afirka baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.